HiPermi application ne ya kamata ka mai da hankali akan sa, ba wai ka zuba ido ba kai ta kallon mutane suna cashing out a cikin sa. A jiya na kawo bidiyo akan yadda ake amfani da HiPermi, sai dai na fahimci cewa akwai mutane da yawa wanda suke neman ƙarin bayani akan yadda ake amfani da wannan application din. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyon, za ka ga yadda ake amfani da shi, ake upgrading na level da kuma yadda ake cire kuɗi. Ka tsaya kan ganin step by step domin ka ga yadda yake aiki. Zan fayyace kuma insha Allah. Amma kafin mu ci da bidiyo, idan kana cikin farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like, sannan ka like wannan bidiyo idan da dama, kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na shigo cikin application ɗina na HiPermi. So na yi bidiyo akan yadda ake register da shi. Idan baka san yadda aka yi register ba, akwai link a description ko kuma link na bidiyon. Idan baka iya register ba, ka kalli bidiyo wanda na yi bayani a ƙarshen bidiyon nan. Zan ajiye bidiyo wanda na yi bayani akan yadda ake register. Don kuma zaka iya register, zan ajiye maka link a ƙarƙashin wannan bidiyo, wato description. Idan baka san description ba, sunan bidiyon da zaka taba, zaka samu link na HiPermi da kuma invitation code wanda zaka yi amfani da shi ka samu reward a yayin register. So bayan ka shigo ka buɗe app ɗin, ka yi sign up da Google. A misali, so a nan gurin akwai abin da ake buƙatar ka yi. Misali, za ku ga gurin da ake mining nan. So sai dai mining na gaya muku a wancan bidiyon ma, ba wai mining ba ne zaka jira ta fashe. Mining da zaka tsaya ka jajirce, in ya kuɗin ka ya kai adadin abin da zaka cire, zaka cire. So a jiya na muku bayani akan sai kuɗi ya kai $10. So akwai a wajen step uku ne nake tunanin a tsarin withdraw nasu kenan, ba wai dole kuɗin ka sai kai $10 ba. So amma zan muna bayanin yadda tsarin yake a cire kuɗin. So misali, ga wani alamar lauje na a nan gurin. Idan kun kula, wannan alamar laujen nan ne ake mining. Sannan kuma idan kun kula, ga wani wajen upgrade level nan. Shi kuma wannan idan kana upgrade na level ɗinka, za ka ga tun daga VIP 1 har VIP 10 ne, har VIP 10 ne, ga nan suna da shi, suna da har VIP 10. Misali, in kana upgrade na VIP ɗinka, shine ƙaruwar samun kuɗinka a ciki. So misali, idan kana upgrade na level, shi kuma wannan shi za a dinga ɗauka ana saka maka shi a nan wurin. Za ka ga wajen withdraw button ɗin nan yana bayyana. So misali, zan danna akan alamar laujen nan. So ga nan za ku ga guda uku, na buɗe VIP guda uku ko na an buɗe min guda uku. So yanzu
So microphone ɗina ya ɗan samu matsala, amma duk gurin a upgrade ɗin nan, idan kana upgrading za su ke buɗe maka wannan VIP ɗin. Tabbatar kana danna alamar wannan alamar game ɗin nan ta ludo, kana upgrading, kana buga game ɗin, suna upgrading na level ɗinka. Za ka zo ka danna akan upgrade ɗin nan, kana upgrading wannan ₦69 taran yana hawa. Akwai task a ɓangaren upgrade ɗin. Wannan task ɗin yana da muhimmanci a ce ka yi su, amma masu muhimmanci na ƙarshen nan, wannan guda biyun na ƙarshe, daily task ɗin nan, ko da kowace rana ka dinga shigowa kana cin wannan daily task ɗin, da kuma wannan a family voice chat ɗin. Idan kana joining na room na family, kana shiga kana ɗan abun nan da irin joining na room ɗin nan, akwai task da ake sakawa bayan ka je ka shiga. So akwai task da zaka samu a nan gurin, daily task da dai sauransu, duk zaka dinga shigowa kana cin wannan task ɗin. So kamar yadda kuka gani, gashi na danna akan daily task. Wannan kowane rana ne zaka ke shigowa, akwai task da ake ajiye maka. So zaka yi claim, ni na riga na cinye nawa ne. So zaka zo ka yi ta claiming nasu gaba ɗaya. So idan ka danna akan earn, shi ma bayan ka aikace aikace, misali ka yi irin joining room ɗin nan da dai sauransu, shi ma akwai task da ake sakawa a nan gurin, sai ka je ka yi claim. Haka fa family ɗin nan, family room ɗin nan, in ka yi abun nan, akwai task da yake shigowa a ɓangaren nan na wajen family. So a nan gurin wajen ɓangaren ludo ɗin nan, yana da kyau a ce ka dinga shigan shi, saboda a nan ne ake yin play na bidiyo, har a nan ne za ka samu damar kake upgrade na level ɗinka. So idan kana ɓangaren ludo kamar haka, so za ka jira ya buɗe. So za ka yi joining. Bayan ka shigo, akwai ɓangaren game da ake bayarwa. So kamar yadda kuka gani a sama nan, misali bari in ɗan yi rejecting na nan. A sama ga wani alamar mage nan, akwai wani ɗan time za ka ga yana counting. Idan ya kai irin minti 3, 4, wani zubin minti 2, akwai wani reward da suke bayarwa. So in kana tara coins ɗin, kana amfani wurin game ɗin, kana amfani da wannan game ɗin, ga game nan a nan, in kana yin ta, so zai baka dama kake upgrading na level, kuma za a dinga buɗe maka VIP ta wannan hanya, za ka ga kuɗinka kuma suna ƙaruwa da sauri. So ka ga yanzu ina level 20 ko a nan ɓangaren game ɗin nan. So misali in game ɗinka tana level ɗin nan, kuna ƙara shi, shi ne zai baku dama ku samu damar withdraw wannan 13,000, $10 nan da ake cirewa a matsayin free ɗin ba tare da ka ci koyawa ta hanyar wannan game ɗin. Kana upgrading na level ɗinka, dole sai ka kai level 50 za ka iya ka cire. So ga nan ni ina game ɗin, ina level 20 a yanzu haka, ga nan ina ta buga game ɗin. So game ɗin nan kar ku yi wasa da ita, ita ne za ta baku damar ku yi upgrading na level ɗinku sosai. Ga nan ina buga game ɗina. So kamar haka, kana yi ne, kana yi ne, game ɗin suna ƙara maka level ɗinka. So ga wani alamar box nan, idan kun kula da ita, ita kuma wannan box ɗin, misali kamar yadda ake a taka da jimgala da dai sauransu, misali in ka ba wani kyauta.
Ka ba wani kyauta irin coins ɗin nan haka, so kai ma za a yi rewarding naka da wani coins. So misali abin da ka ba, in ka bada coins 100, za ka iya samun irin coins 200 ko kuma sama da haka, ko irin coins 80 haka. Duk dai ana amfani da shi ana samun kuɗi sosai a ciki. So kamar yadda kuke gani nan gurin, idan ka zo ka danna akan nan gurin, so ina zan ce ɓangaren, idan ka zo ka danna akan ɓangaren withdraw kamar haka, za ka ga withdraw nasu yana da tsarika kamar guda uku, huɗu, uku. So wannan da kuke gani, wannan 138 ɗin shi ne yake a matsayin 0.01, wanda idan ka yi amfani da referral code ɗina, shine a wannan lokacin za a baka 138 ɗin nan. So za ka iya ka cire na nan gurin, wannan na farkon. Shi kuma wannan gurin da kuke gani 13,800 ne, shine wanda in kana wannan game ɗin, idan ka kai level 50, shine za a baka damar ka cire wannan kuɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi wannan shi ya kai $10 na biyun nan. Shi kuma wannan ba buƙatar ya kai $10, za ka iya ka cire. Shi kuma wannan na ƙasan, misali idan irin wannan 400 da 1,800 ne, sai idan ka yi inviting na friends, misali idan ka gayyaci abokinka ya kasance yana shiga na tsawon kwana 7, yana amfani da shi dai na tsawon kwana 7, shine za ka samu wannan naira ɗari huɗu huɗun. Shi kuma idan ya kasance yana amfani da shi na tsawon 30 kwana 30, 30 days, so za a baka wannan 1,380 ta hanyar inviting kenan. Amma wannan na farkon shine ba sai kai inviting ba, ba wai sai kuɗinka ya kai $10 ba. Wannan na farkon za ka iya ka cire. Amma fa idan za ka yi withdraw ɗin, kar ka sake ka danna akan exchange ɗin nan, domin idan ka yi exchange, wannan coins ɗin nasu zai koma. Ba buƙatar ka danna wani exchange, kawai za ka zo ka danna akan withdraw button ɗin ne. Kana danna akan withdraw button, zai baka dama ka saka wallet address kamar yadda na nuna muku a jiya, wallet address na abin nan Ethereum, USDC network ɗin Ethereum ERC20. Wannan network ɗin za ku je ku zaɓa USDC, za ku shiga exchanger Bybit, Binance da dai sauransu, sai ku je ku abun nan, ku cire kuɗin ku immediately. Kuɗin suna shiga ne cikin kwana 1 zuwa kwana 3 immediately. Gaskiya baya wuce ma kwana 1 kuɗin suke shigowa. So wannan game ne gaskiya legit game wanda ake amfani da ita ake samun kuɗi.